Ana ta kashe mu, mu kuma muna ta shirin yin siyasa. Ana ta bige mana 'yan uwa, a sha jininsu, a yi matan mu fyaɗe, a yanka mana ƙananan yara, mu kuma muna nan muna ta ƙoƙarin shirya za mu yi zaɓen 2027. Babu ruwanmu, ko? A kashe maka ɗan uwa saboda ba ɗan uwanka ba ne, ba ɗan jiharka ba ne, baka damu ba. Ku siyasar ku ita ce gaba. Yanzu ka duba wannan jerin manyan mutanen namu, wannan jerin manyan mutanen gasu. Mafi yawancin su duka 'yan arewa ne. Amma dan Allah wani ya gaya min amfanin su yanzu. Ka duba gawawwakin da aka kashe. Ka gaya min wani gwamna ne ya fito yanzu ya yi magana ya ce yi wannan abin da aka yi bai dace ba, ya tada bore, ya nuna baƙin cikin shi da ɓacin rai. Wane ne? Sai iya mu talaka 'yan gwagwarmaya, wasu daga cikinmu wanda ba a ba su kuɗi sun yi shiru da bakinsu ba. Kuma a haka muke son mu ci gaba da zaɓe. Yanzu har rigingimun siyasa ake, ni ɗan wannan jam'iyyar, kai ɗan wannan jam'iyyar ma, muna nan muna ta haukan banza, muna ta cece kuce wai saboda siyasa. Ko? To ko ka sani ko kar ka sani, wallahi ranar tashin alƙiyama sai kowa ya ci ubansa. Mawaƙa, 'yan fim, 'yan gwagwarmaya, 'yan siyasa, malamai, masu kuɗi, sarakuna, talakawa, babba, yaro, mace, namiji. Wallahi tallahi sai kowa ya gane Allah da girma yake. Saboda mun kai kana da daman da za ka faɗa a ji, amma ba za ka faɗa ba saboda kana cikin gwamnati, ko kuma an baka wani abu, ko kana tsoron mutuwa, ko kana tsoron ɗauri. A arewa muna da celebrities da in suka yi magana wallahi sai an saurare su. Yanzu ka duba kamar shi sarkin waƙar ƙasar Hausa, Dauda Kahutu Rarara. Bawan Allah nan in yi magana wallahi sai an ji. Saboda in ya zo gurin taro Tinubun da kansa miƙewa yake yi. Amma yanzu a cikin wannan halin da muke, dan Allah ku gaya mana amfaninsa. Su Naziru sarkin waƙa, waye yake waƙa ya magana? Ina magana wanda suke raɓan manya ne, ba mu 'yan yaku bayi ba, masu waƙan soyayya, masu waƙan hip hop, duk ba ta ku ake ba. Ko kun yi maganan ba za a ji ba. 'Yan gwagwarmaya, 'yan TikTok. Mutum biyu kaɗai na sani wanda suka fi jajircewa, wanda daman an san su tun tale-tale, su Aminu J Town, sai Ali Jita yanzu, sai Bulama, shi wannan ma lauya ne, amma ya jajirce. Sai sauran wasu dai ga sanan da ba zan iya kama, ban san sunansu ba. Akwai su, amma akwai 'yan gwagwarmayar mu wanda suka kana gani ka san ba kama su da aka yi ba ne ya sa suka laɓe. Akwai kyautar da aka musu wanda aka ce su yi shiru da bakinsu, in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa. Yanzu ka duba Birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina. A wannan shekaran ba za ka iya irga adadin mutanen da aka kashe ba. A cikin azumin nan ma yanzu an kashe mutum ya kai sama da mutum 200. Wai yanzu ba mu ɗauki zubar da jini wani abu ba ko? Akwai ranar ƙin dillanci. Wallahi ya kamata mu farka. Mawaƙa, 'yan fim, malamai, malamai ku jagorance mu. Mu yi alkunut kamar yadda ake gudunar da. Ko dan shi Kirista ne, kamar yanzu magana da suke faɗa a ce, eh, yanzu kuma magana ta juyo kamar haka ne. Ba wa Buhari alkunut ba, kamar ta Goodluck. Yanzu ma bare Tinubu shi ba ma wanda zai masa alkunut. Ai ba shi za a wa alkunut ɗin ba. Halin da muke ciki za a ma alkunut, duk wanda yake da hannu a ciki. Allah ka nannaɗe mana shi. Kai mana yadda za ka yi da shi, ka fi mu sani. In mai shirya ne kuma Allah ka shirya shi. Wanda kuma tilasta shi ake yabi ke bin umarni, Ubangiji Allah ka ba shi ikon da zai sa ya zama wani har ya daƙile wannan abun. Ministan tsaro babba, ministan tsaro ƙarami, Christopher Musa da Matawalle. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Advisor mai ba gwamna a shugaban ƙasa shawara, Nuhu Ribadu.
Dan Allah, dan Annabi ka gani. Ku ne fa ƙasar yanzu. Wallahi duk yanda kuka ce ai sai an yi. Sai dai ba mu sani ba ko akwai wata a ƙasa. Yanzu ka duba 'yan fim, an zo an rarraba musu shinkafa, suna wasa, suna dariya, suna komai. To yanzu dan Allah, duk cikin wanda aka raba ma shinkafan nan da kuɗin nan, ka gaya min wanda zai iya fitowa ya ce abin da ake bai dace ba. Ai Nuhu Abdullahi ne ya kawo. To duk wanda Nuhu Abdullahi yake goya ma baya, to kai da Nuhu Abdullahi ya baka shinkafa, wallahi baka isa ka zage shi ba. Ba ma magana zage, baka isa ka kalli idansa ka ce bai yi daidai ba, mulkinsa akwai gyara ba. Kwaɗayin nan fa shine taliya, shinkafa, turmin atamfa, sabulu, wasu ma omo na ga ana basu, saboda daman cikin datti suke, ba sa wanka, ba sa wanki, sai da aka kawo musu omon suka fara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu 'yan siyasan namu a garin ma, kana ɗan gari za ka ga a garinsu gashi nan ya ƙi gyara garinsu, ya je yana neman suna a wani gari. Ni garinmu haka take, ɗan ƙaraye ne ni, Daideri. Muna da manya a Daideri, amma in ka je ka ga hanyoyinmu, na rantse maka da Allah sai ka sha mamaki. Sai ka ce wayannan manyan ƙarya ne, ba a nan suke ba. Amma muna nan zuwa, ba wannan magana ta kawo ni ba, ina nan zuwa kanku. Ya kamata mutane mu farka, musulmi 'yan arewa da na kudun ma gaba ɗaya. Kai, Najeriya ya kamata mu farka, mu haɗa kanmu. Wayannan mutanen suna gwada kanmu ba. Yanzu maganar da suke suna ta kawo rigingimin siyasa, ka ga Nuhu Ribadu da El Rufa'i abokai ne fa, kowa ya sani. Amma yanzu sun zo suna mana comedy, su ɗauke hankalinmu a je a ta kashe. Yanzu ana ta kashe mutane, yanzu muna can muna ta cewa ai kaza kaza kaza, rigingimin siyasa. Yanzu shi dindimin ma zaɓe ake yi, kuma abin bai yi sauƙi ba. Amma kuma da yake ba mu da tunani, in zaɓen ya zo sai mu fito mu yi zaɓe, mu ƙara ɗora su, su ƙara hawa, su ƙara cin uwarmu, su ci ubanmu. Ko muna ji muna gani, saboda mu ba mu da amfani, mu ba mu san komai ba. 'Ya'yan talaka an mai da mu gada, a taka a wuce shine amfaninmu. Amfanin talaka a wajen mai kuɗi, in motar shi ta makale a hanyar da ba ta da kyau lokacin damuna, ka tura masa, ko kuma ya aike ka kira mun kaza, ko kuma ya sa ka ya baka. Yanzu matasanmu, ka duba matasanmu, a ba su ƙwayoyi, kayan maye, makamai, dan Allah dan Annabi. Abin da bai kai ya kawo ba, ku je ku yi ta abin da ba daidai ba. Kar ka manta, in ka je ka sari ɗan wani, tsufa na nan zuwa kanka, haka za ka haifa kai ma a sari ɗanka. Ƙarshe wanda za ka sara ƙila ma shi zai taimake ka nan gaba, baka sani ba. Allah ya kiyaye. Ubangiji Allah ka mana zaɓi mafi alkhairi. Allah, duk wanda baya cikin wannan abun, Allah ka masa albarka. Wanda yake cikin wannan abun, Ubangiji Allah ka shirye shi. Idan ba mai shirwa ba ne, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi da su. Amma dai ka duba wannan gawa, ka duba wannan gawa, ka duba wannan manyan ƙasar namu, wanne ne yake da amfani? Dan Allah ka gaya ma wanda yake da amfani. Ni ban ce ka yi sharing ɗin bidiyo na ba, kan ma ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Ai na san daman ba kowa ne yake da kishin addinin Musulunci ba. Ni ko kai sharing ko kai liking, kar ka yi, ni ma ka ji buƙata ta ya biya. Saboda ba mu da haɗin kai, in dai abin arziki za a kawo, to ba za mu iya ɗaukar shi mu kai shi gaba ba. Amma da abin kunya ne, yau inda rigata na cire, na cire wandona, na fito da wani al'aurata, to wallahi wannan bidiyon iya yau kaɗai sai ya fita, sai ya tafi inda baka taɓa tunani ba. Amma yanzu tun da gaskiya ce aka, wani ma yana gani zai ce har rabu da shi, kila yunwa yake ji, yunwa ce take damunsa. Ba matsala, akwai lokaci ai. Ina kowa fatan alkhairi. Na gode.